Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 119. A fannin Rufaida da Hajiya Fulani kuwa, yadda suka ga rana haka suka ga dare. Tun ƙarfe 1 Rufaida take sallah tana kai kukanta wa Allah a kan babansu. Bata idar da sallah ba sai wajejen ƙarfe 3:30. Nan ma Alƙur'ani ta ɗauka ta rinka karantawa. Da asuba ta yi salatul fajar, sannan ta yi sallar safiya. Bayan ta idar da sallah ne ta samu ta yi wanka, sannan ta ji hankalinta ya soma dawo mata. Material gown ta saka dark brown, sannan ta kwanta tana tunanin yadda za ta fuskanci lamarin a sauƙaƙe ba tare da cutar da Imad ba. Kafin faruwar haka, can cikin dare Imad ya yi ƙasa ya kasa samun bacci, sai juye-juye yake yi shi da shi kaɗansa a ɗakin. Da ya gaji wayar sai ɗauka, sannan ya fara kiran layin Malak. Sai da ya ta ringing da ƙyar ta farka a bacci. Magana suka fara yi da kamar ba za ta kula shi ba, amma yanayinsa ya zo ya ba ta tausayi. Duk bayani akan wace ce Zara a rayuwarsa sai da ya fayyace mata. Wani abu ma ƙwaƙwalwarta baya iya ɗaukawa, duk sai ta shiga ruɗani ta rasa wata irin makira ce ita Zara. Tun yana bayanin sa ta saka call ɗin a recording mode, ta san a haka ne kawai Rufaida za ta iya fahimtar ciwonsa. Haƙuri kawai ta dinga bashi tana lallashinsa, da ƙyar Imad ya samu ya ɗan nutsu. Sosai abin da ta ji Zara na yi masa ya ɗaga mata hankali. Voice ɗin da ta yi recording a yayin da yake bayanin ta tura ma Rufaida a WhatsApp, ba ta buɗe ba har sai can yamma. Fannin Aina'u kuwa, tunda ta ga kwana 2 kenan Mufrad bai kira ta ba bai kuma dawo ba, ya sa ta ɗauki mummunan fushi. Gobe ne take jira, in har bai kira ta a waya ko ya dawo ba, to a ranar ta yanke hukuncin za ta je kawai ta kwaɓar da cikin nan ta samu ta ci gaba da harkokin da ke gabanta. Kullum in ta zauna sai ta ce yau za ta yi. Duk minti ɗaya cikin maganar zuci Aina'u take ƙarewa kamar wata taɓaɓɓiya. Ta ce, na nemi soyayyarka a farko, ni kuma ka saka nawa a ƙarshe. Na nemi lokacinka kai kuma ka hana ni naka lokacin. Gaba ɗaya ya fi wani wawa ya fi maka ni. Ita bata ga dalilin da za ta sassauta wa Mufrad ba insha Allah. Wannan zub da cikin nan shi zai saka ya san ita ma wata ce kuma za ta iya acting da zafi-zafi irin na manyan isassu a kan shi. Kullum da wannan sake-sake a ranta take wuni, kuma ko sau ɗaya ba ta kira wayarsa ba ta duba shi, kawai ta saka a ranta cewa yana Kano wajen wancan Imad ɗin. A fannin Zara kuwa, tun da Hajiya Fulani ta mata tsawa akan ta ƙyale ta, sai ta bata ƙara kiranta ba. Tsananin halin mamaki ne kawai ke cin zuciyarta. Ashe duk hasashensu a kan Malak ɗin nan ƙarya ne, ashe wata daban ma yake so a ran shi. Ranar ma gaba ɗaya kamar a haukace ta yi shi, tamkar wata zautacciya. Haka ta rinƙa jin kanta har sai da ta sha ƙwayar LSD. Ya gigita mata ƙwaƙwalwarta ya kuma bugar da ita. Ta fice a hayyacinta sosai sannan ta yi bacci. Washe gari da asubahin fari ta saɓi hijabinta ta wuce neman ƙawar cin mushenta wato Zizi don ta ba ta wani sabon shawara zazzafa akan yadda za ta yi da rayuwar Rufaida. Fannin Mufrad kuwa, wannan ne karansa na farko da ya ji hankalinsa ya koma Abuja. Karo na farko kenan da ya je operation hankalinsa na kan matar shi. Sosai yake jin tausayin Aina'u a ran shi, duk gani yake kamar ciwon laulayin nan ya yi mata tsauri. Amma sanin Zara na gidan da ya fice shi ya rinƙa ba shi ƙarfin gwiwa, sanin cewa ana kulawa da ita.
Alhalin bai sani ba Zara tuni suka haɗe baki da Aina'u akan ta koma gida, sabida haka ne kawai zai ba ta lasisin ɗaura masa laifin cire cikin da za ta yi. So take ta ɓata mai suna sabida nan gaba ya ji tsoronta, kuma in ta yi mishi magana ma ya ji babu musawa. Ƙara shiga wani sabon ruɗani Rufaida kamtai bayan ta gama sauraron voice note ɗin Imad, bari ma da Malak ta rinƙa roƙonta akan ta sassauta mishi sabida har ga Allah yana cikin wani hali. Ba ta iya cewa komai ba saboda ita ma tunanin makomar rayuwarta kawai take. Yau sai wajen 10 saura sannan ya buɗe wayarsa, text ɗin da suka shigo sun fi 80. Bai ko karanta ƙwaya ɗaya ba cikinsu sai ga kiran Hajiya Jasmine. Masifa ta fara masa kan yadda yake yanke hukunci mai tsauri a kan mamansu, bacin ya fi kowa sanin yanayin ciwon zuciyarta. Tana ta masa ihu a ka can da ya kulu shi ma ya haura mata da ihu, suka yi baran-baran, ba su fahimci juna ba. Mamansu ta kira ta sanar da ita yadda suka yi da shi, sai da ta tursasa ta da ƙyar ta gaya mata cewa wai duk faɗan akan wai dan ta ce mishi ya auri Zara ne. Hajiya Jasmine ma sai da ta ɓata ranta. Gaba ɗaya tana tunanin wani abu ne, cewa take, "Momi, ki bar shi mana ya yi zaɓin shi. Ke komi sai ki ce ke za ki zaɓar masa, shi fa ba yaro ba ne, mom kin cika yi mai takura shi da yawa. Shi kenan shi ba zai yi abu da kansa don kansa ba? Tunda ya ce miki baya son ta, ai sai ki ƙyale shi ki ga gudun ruwansa tukunna. Maybe akwai wata can wacce zuciyarsa yake so. Tunda kin ce ke ce mai laifi, kawai ki san yadda za ki yi Imad ya dawo gida." Ai kuwa suna kammala wayar ta shiga rubuta mai saƙo akan ya dawo, ta amince za ta je har gidan su Rufaida ta ba ta haƙuri. Ta rubuta abubuwa na tausayi tana gaya masa yadda take matuƙar ƙaunarsa, tana masa son su son mutuwa kuwa. Tunda ya karanta saƙonta idanunsa yake limshe, sai da kiran Malak ya shigo ta masa albishir na cewa Rufaida ta yafe komi, kuma ta ce ba za ta gaya ma kowa abin da ya faru ba. Sannan ya ji komai shi ya dawo daidai. Text ya tura maman shi akan ta same shi a ƙofar gidan su Rufaida. Ai kuwa aujajen ta shirya kanta tsaf sannan ta fito. Wajen ƙarfe 10:30 sai ga ta ta iso wajen da aka mata kwatance. Samun shi ta yi a bakin wani inuwar bishiya yana zaune ya rabka uban tagumi. Da sauri zuciyanta na bugawa ta zo wajen shi za ta taɓa shi, a zafafe ya mugun ɗauke wuta cikin fusga ya wuce gaba abin shi, jikinta a mugun sanyaye ta shiga bin bayansa ita ma. Wani matsiyacin kallo take yi ma gidan har suka kai bakin ƙofar falonsu. Yakumba kawai suka gani tana tsintar ganye. Da salama bakinsu suka shigo, Imad suna ya gaida Yakumba cikin fara'a da sakin fuska suka gaisa. Salon munafurci Hajiya Fulani tana washe baki ta ce, "Na san baki gane ni ba ko?" Yakumba ta ce, "Eh," cewa ta yi ni ce mahaifiyar Imad. Wani iri Yakumbo ta yi cikin mamaki ta ce, "Shi ya sa mana na ga kuna kama." Wani sabuwar gaisuwar ta fara mata sannan Hajiya Fulanin ta so gaya mata abin da ya kasu. Ba ta dai fayyace komai ba, amma cikin yi kaya irin ta manyan mata har sai da ta saka Yakumbo ɗago kan zancenta. A taƙaice dai ta gane haƙuri suka zo bawa Rufaida a bisa wani kalma da ta furta a kanta. Sai abin kuma ya dami Yakumbo. Miƙewa ta ta kawo masa filas da kayan shayi sannan ta wuce ta kira Rufaida. A kwance ta same ta ta yi rubda ciki, ƙatoton hijabi a jikinta, idanunta a lumshe kamar wacce take bacci. Tashinta ta yi tukunna sai da ta zauna sannan ta so mai mata tambayoyi, babu yadda Yakumbo ba ta yi da ita ba don ta gaya mata abin da jiyan ta je ta tarar a gidan, amma ta ƙi cewa komai ta fir. Ƙarshe da ta ga kamar ma ɓata mata lokaci za ta yi, kawai sai ta basar ta jawo ta suka taho falon a tare, kanta a ƙasa ta shigo. Imad na kallon ta kamar wani zautacce, a kusa da Yakumba ta zauna, kanta na kallon ƙasa, muryar ta sanye ta soma gaishe su.
A take Hajiya Fulani ta soma nadama, nadamar ƙarya wanda bai kai wuya ba, ta soma ba Rufaida haƙuri, kuma ba don komai take yin hakan ba sai don saboda farin cikin ɗanta. A take sai ta jujjuya maganar ta ce ai sharrin shaiɗan ne da kuma sharrin jita-jitan mutane da ya ruɗa su. Tsabar mamaki har Imad ma sai da ya yi shiru a wajen yana kallon bakinta. Shi ɗaya a wajen ya san ƙarya mamansa take saboda aikinsa ne, kuma ya san bambancin farcen ƙarya da na gaskiya. Amma in har hakan da ta shi ne zai dawo masa da Rufaidarsa a je a haka, shi ya amince. Aiko sosai magana da magiyar Hajiya Fulani ya shiga cikin zuciyar Yakumbo. Suna barin gidan ta rufe Rufaida da faɗa tana gargaɗinta akan tana bi da mutane a hankali in sun faɗi kalmar da ya muzanta ta. Amma ba da fushi ba ko faɗa za ta na yanke hukunci. Dukansu ba su sani ba, daga ita har Imad ɗin ba su yarda da kalaman Hajiya Siddiƙa ba. Kawai Rufaida ta amsa musu cewa ta haƙura ne don a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Sai Imad kuwa ko da suka isa gida bai wani sake wa mahaifiyarsa fuska ba, hankalinta ya kwanta da ya dawo ɗin, amma sai ta ga ya kulle kanshi a ɗaki, har dare kuma bai sauko ba. Waya kawai suke yi da Rufaidarsa yana lallaɓa ta, yana daɗa ba ta haƙuri yana kuma tabbatar mata da cewa komai ya wuce. Har akan Zara da ya ta ɓoye mata sauran labari, yau sai da ya ƙara fayyace mata komi kuma ta ji. Alƙawari ya sa ta masa akan gobe da yamma za ta amince su je bookshop mai haɗe da tea pub su yi magana mai tsayi akan yanayin ƙalubalen da ke cikin tarayyarsu. A nan ma ba ta ƙi masa ba ta ce za ta zo. Washegari da sassafe bayan ya fito daga masallaci bai yi wata wata ba ya wuce ɗakin mamansa. Gani ya yi duk ta yi sanyi a take kuma sai ya ji kamar tana mugun bashi tausayi, musamman inda ta ɗora wa zuciyarta makahon son shi. Tattaunawa suka yi mai tsawo sannan ya ba ta tabbacin zai yi abin da take so muddin ita ma za ta bar shi ya auri wanda yake so. Ko a jikinta ta ba shi dama ta ce ko yau ne Rufaida ta amince za a ɗaura masa aure muddin zai cika alƙawarin auro Zara ita ma daga baya. A haka suka ƙyale magana a tsakaninsu cewa Rufaida zai so mu aura kafin ya zo ya auri Zara. Da sassafiyar yau Aina'u ta farka, sallah ma bata iya jurar yin sa a kan lokaci ba, wanka kawai ta yi ta wuce wani babban asibiti na kuɗi. Maryam ce a gaba wajen raka ta cikin minti 7 har an mata wankin ciki, cikin da ke ciki jinin da ke cikin mararta yana kwance. Kuɗi mai yawa suka ba likita akan iyarwa bakinsa domin ya musu aikin da kyau. Suna koma gida Maryam ta cika rigarta iska tana isa ofis suka rinƙa mata dariya da ita da Hasina. Yau abin ya saka Aina'u ta ringa bacci mai nauyi kenan. Bayan komai ya ɗan lafa kowa na harkokin gabansa. Bayan azahar sai ga Mufrad ya dawo. Babu kalar kiran wayar Aina'u da bai yi ba amma sabida bacci da azabar ciwon ciki ya sa bata ma ji sautin kiran ba. A gurguje ya nemi layin Imad, shi ma da ƙyar ya same shi sabida sai yau ya waiwayi wajen aikinsa. Hankali ya tashi Mufrad ya ce masa yana son ya tafi Abuja a yau yau ɗin nan sabida ya kira wayar matarsa amma ba ta ɗauka. Imad ce masa ya yi a kan ƙarfe 4 su haɗu a Pub na Tea Bookshop. Bai gaya masa cewa Rufaida ma za ta zo wajen a daidai lokacin ba. Shi so yake in sun haɗu yau gaba ɗaya su ukun sai ya sanar da su babban ƙudurinsa da ya shirya na yanke hukuncin turo magabatansa gidan su Rufaida domin nema masa aurenta. Wajen ƙarfe 4 kuwa da Rufaida ta je can wajen. Bayan ta tashi daga wajen da take aikinta, bayan A baya ta Allail ta saka plain, babu design ɗin komai a jiki. Ta yi rolling ɗin kanta, sai jakar side bag ɗin da ta rataya. Fuskar ta banda hoda da man baki bata goga masa komai ba. Tana zama ɗan kujerar shan iska da ice cream a gabanta Imad ya kira. Bata yi wata wata kuwa ta ɗauka, don sosai ta ga ya naci ya kuma damu da sa yau ɗin. Ita kan ma abin bai dame ta ba. In har akan maman shi ne, ai ba yau ta soma cin karo da cin fuska a rayuwarta ba. Tunda ta ce mashi ta iso tana wajen, shi ma bai yi wata wata ba ya fara tunkarowa wajen da motarsa. Text ya tura Mufi akan ya taho yanzu yana jiran sa a wajen. Sannan ya mai da wayarsa aljihu. Tafiya yake yi a nutse har ya iso ta gabanta cikin sassanyen takunsa mai sanyi da nutsuwa. Sallama ya furta da sassanyen muryar shi. Yana mata sallama wanda ya taɓa ta, ita ma ta sakar mishi sassanyen murmushi. Littafin da ke hannunta ta kalla, a rubuta Gifted Hand. Zama ya yi a kujerar da ke fuskanta ta, sannan ta sauke littafin ƙasa suka gaisa. Ya ce, "Ki haƙuri na yi latti." Ta ce, "Babu komai." Waiter ya kira aka yi masa malt, aka kawo masa malt mai sanyi guda ɗaya a tume ta, sai drink guda ɗaya. A tume take kallon two glass cup ɗin da aka ajiye a gaban chair ɗin da ke gabansu. Mamakin hakan ta ji a ranta amma bata ce mai uffam ba. Wayarsa ya ciro daga aljihunsa bayan ya latsa ya kara a kunne. Ya ce, "Ya dai har yanzu ba ƙaraso ba? Ko ka fasa zuwa ganin bebin mamanmu ne?" Daga ta ɗaya ɓangaren Mufrad ya ce masa, "Ai na kusa, ina ma hanyar wajen." Murmushi Imad ya sannan ya ce, "Ok, sai ka iso, muna jiran ka." Yana faɗan hakan ya katse wayar cikin nauyin bakin da take ji ta bincike wani ƙwarin gwiwa ta ce, "Dama akwai wanda zai zo ne, ba mu kaɗai za mu yi maganar mu ba?" Hannunta ya kama ya riƙe a nasa cikin sauƙi ajiyar zuciya ya ce, "Eh, wannan maganar ba wanda za mu yi shi ba ne mu kaɗai." Ta ce, "Ok, da wa kenan za mu yi? Ina tunanin waye kuma na uku?" Yar dariya ya ce, "Ke rabin raina, kin fiye damuwa, ki tsaya mana, in ya iso za ki fahimci komai." Kanta ta gyaɗa mishi sannan ta shiru. Can kuma da ta ji ƙirjinta na bugu, numfashinta na sauyawa, ta ce, "Ni da Allah ka gaya min abin da za ka faɗa min in je gida. Ba na son na latti." Waye ne da yi sai mun ta jiransa akan abin da ya shafi tarayyarmu. Tsagai ta yi da ƙwayar idanun shi ganin har ta sako fuskar fushi, cikin sanyin murya ya ce, "Ki yi haƙuri Mufi ne wanda na kira, shi ne zai zo. Akwai maganar da nake so mu yi ne mu uku, kuma magana ce mai matuƙar muhimmanci. Abin da ya sa kika gama bai zo da wuri ba, abubuwa ne suka ɗan yi mishi yawa a kai. Domin kuwa ya kusa ya zama uba. Kin sani ko matarsa Aina'u tana da ciki." Wani ƙirjinta ne irin buga a hargitse ta ɗago ta kalle shi, a take kuma ta bi ta ɗauke kanta don kar ya ga yadda ta razana. Idanunta suke cike da wani abu mai nauyi na kishi da tsananin zafi mai matuƙar wuyar fassarawa. Cikin basarwa ta ce, "Na taya shi murna. Allah." Tun ba ta ƙarasa ba ta ji wani irin iska mai sanyi mai daɗi yana busowa, ƙamshin turarensa da na wani ratsa ta take ta ji ta jikinta ya mutu. Lumshe idanunta ta yi cikin sauƙaƙƙen shauƙin yanayi, sai da ta buɗe ta ga kamar ita shi ma yake kalla. Nan yawa da ya miƙe tsaye suka yi masa baya yana daɗa masa wasa yana cewa, "Daddy, ya kake, ka ƙaraso?" Mufrad bai ce komai ba face murmushin da yake ta masa. A take sai ta ji hankalinta ya mugun hargitsewa ya tashi. Ƙirjinta kamar zai yi tsalle waje tsabar bugunsa gaba ɗaya wutar wani. Wutar kishi ne ya turnike ta, da ƙyar ma ta iya gaishe shi kuwa tun da ya zauna sai satar kallon ta yake. Da sakin fuska Imad ya ce, "Dama kai kawai muke jira. Akwai abu mai muhimmanci da nake so in sanar da ku." Ta yin wannan samu dakata sai nan gaba insha Allah.
Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe, kuma nake muku fatan alkhairi. Bisalam, kwana lafiya.